Mutane, matatan gas an kwashe mutane, matatan mai an kwashe mutane, manya-manyan otal da manya-manyan mall-mall na kasuwanci wanda aka tabbatar ya danganci ƙasar Amerika, ana bi ana kwashe mutane. To shi kwashe mutanen dole ne? Dole ne sai kun kai wannan ƙasar ƙasa? Dole ne sai kun yaƙe ta bayan kuna
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. To al'amari fa yana ƙara zafafa. Idan kuka bi mu cikin wannan update, za ku ga guraren da wato Iran ta ayyana cewa lallai lallai za ta bambame su a yau ɗin nan. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda za ta kaya. Idan kuka bi cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda muke ɗauke da update masu zafi-zafi tun da kan Gabas ta Tsakiya, wato yaƙin Amerika, Isra'ila da ita Iran ɗin, da kuma za mu dawo yankin Sahel, halin da ake ciki a yanzu, misali kamar irin Nijar, Mali, Burkina Faso, kai har za mu gangaro gida Najeriya duka domin jin yadda ake fafatawa. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan ana ta samun kai har-hare a wa'annan yankuna, musamman na AES, Mali, Burkina Faso, Nijar, musamman Mali ɗin da Nijar, inda a kwanan nan, bai wuce yau ina ga kwana 2 ba kenan, an kai mummunan hari a Nijar inda aka yi asaran sojoji wato mutum 16. Za ku ji irin matakan da Nijar ɗin take ɗauka a halin yanzu. Sannan kuma a Burkina Faso nan ma an kai mummunan hari inda suka rasa sojojinsu wato mutum 50 da kuma ɗauke musu wato kusan mutum 20 ko 20 da kaɗan a matsayin fursunoni. To za ku kai shin wani irin hali ake ciki yanzu, wani irin matakai suka ɗauka. Sannan za mu kawo muku abubuwa suka shafi ci gaban ƙasa, an samu kaza, an yi kaza, an yi kaza, wanda bai da alaƙa da wato faɗace-faɗace ba, wanda ya shafi da irin abubuwan da suke faruwa a cikin gari kamar haka. Da haka dai ku biyo mu kawai domin ji da ganin abin da muke ɗauke da shi. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta share, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section dangane da bidiyon da muke ɗora muku. Mun gode, mu je zuwa.
Duk wai jama'a kun san da cewa duk wani abin da aka tabbatar da cewa na kere-kere ne a Jamhuriyar Musulunci, babu wanda maza suke yi. Duk wani abin da ya kama daga kan waya, TV, firiji, inji, duk wani abin da kuka sani, mota, motoci, duk wani abin da kuka san cewa yau ana kera shi a duniya ana fitar da shi waje, babu wanda maza suke yin sa saboda zunzurutun ci gaba. Babu wanda maza suke yin sa, duka mata ne suke yin sa, banda fa ɓangaren makamai, wanda already mun kawo muku bidiyon yadda mata suke tsere missile missile da jirage marasa matuka. Yan mata, yara ƙanana, yan ƙanana wanda ko makaranta ma ba su iya ba, amma ko da zaki gama makarantar ki da aikin ki da aikin yinki, kuma a wata za a dinga biyan ki. Duka mazan kun san me suke yi? Maza abin da suke yi kawai shine kula da ƙasa, kuma kowa zai tashi da aikinsa, kuma kowa soja ne, kowa soja ne. Babu wani wai ni bari na gama karatu ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Babu wannan abin. Abin da zaka yi kawai shine kula da ƙasa, kuma da kai soja ne. Duk wani abin da aka tabbatar da cewa asibiti ne, a maganunuwa ne, duk wani abin da za a tabbatar da cewa za a kera shi ko za a yi amfani da shi, duka mata ne suke yin sa a Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar da ake cewa ta fi kuɗinta ya fi kowane ƙasa, ya fi kowace ƙasa karyewa a duniya. Ƙasar da aka sa mata takunkumi sama da shekara 40. Ƙasar da aka zo aka zagaye ta ake neman kai ta ƙasa gabaki ɗaya. Ƙasar da a yanzu haka kuɗinta, kuɗin Najeriya ya linka kuɗin ƙasar daraja. A daidai wannan lokacin mata ne suke gudanar da ayyuka. Yanzu wa'annan ƙasar ce kuke ganin cewa wai ƙasar Amerika za ta ga ƙarshen ta a nan take? Duk ƙasar da Amerika ta sa mata takunkumi, idan ta yi niyyar ganin ƙarshen ta, a cikin ɗan lokaci kaɗan ne. Amma ga Jamhuriyar Musulunci ta canja mata tunaninta, ta wargaje musu tunaninsu, sai suka gano cewa da 'yan ƙasar da ƙasar gabaki ɗaya kawai a cure suke, tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Ko da takunkumin Amerika ko babu takunkumin duniya za su rayu. Saboda me? Saboda Allah ne ya gina su, kuma Allah suka dogara da shi. Gashi Allah ya fitar musu da hanyoyi. Duk wani abin da kuka sani, kawai abin da maza suke yi shine abin da zaka fito waje. Duk wani abin da namiji ne zai fito ya yi shi a waje, to wannan ne zaka ga mata, zaka ga maza. Amma duk abin da ya zamto kamfani ne, a sirrance ake yin sa, to mata sun fi ƙarfi a wannan gurin. Kamar irin abin da za ka ga maza suna yi, irin su titi, irin su shaguna, irin su gine-gine, irin su wasu dai abubuwa na ƙawata cikin gari, na ƙawata cikin gari da wasu abubuwan da za a dinga fitar da shi, to shine wannan ɓangaren maza ake ba. Amma duk abin da za a ce kamfani ne a sirrance yake, to mata su suke da ƙarfi a wannan gurin a Jamhuriyar Musulunci. Ko me ne.
A daidai lokacin da kuma ake fafatawa da ƙasar, amma gashi nan masu kere-kere daban, wai wa'annan ne ake ganin cewa za a ga ƙarshen su, bayan ba a yi ma amfani da shi ba, an kera dubunsa. Akwai miliyoyi miliyoyi, dubunnan mutane da mata wanda ayyukansu kenan ɓangare ɓangare, kuma ana nan ana yi. To yanzu mu je da ku a ce muku faɗan nan ya tsaya. Jamhuriyar Musulunci ta fara fitar da samfuran abubuwan ta wanda za ta tallata wa duniya ku gani. Na rantse da Allah, China ma sai ta biyo baya. Kun ga dai a yanzu duk duniya babu wanda ya kai China ko? To China ma sai ta biyo baya. Kawai wannan yaƙin da wannan sa ta a gaban da aka yi shine kai ta ƙasa, kuma ta yaƙin take. Ku bari ku gani, a je zuwa ku gani, sai ta kai ta kawo maimakon China sai dai ka ji ana cewa Iran, Iran, bi iznillahi. Saboda mi? Sun tsaya wa Allah, kuma Allah ya tsaya musu, kuma ya ba su ikon da damar, kuma ga suna aiwatar da ita a iya su. Duk lokacin da suka ba da dama duniya ta shigo, yadda kuka ga ana shiga tana ka za ku gani, sai abin ya zama abin mamaki. Har yanzu ba a zo ɓangaren motoci ba, ba a zo ɓangaren jiragen sama ba, ba a zo ɓangaren wayoyi ba, ba a zo ɓangaren duk wani abu na rayuwa ba. Iya makamai ne kaɗai aka tabbatar da cewa ta ƙura duniya, barantana kuma a zo abubuwan sarrafa rayuwa a gani. Allah ya sa mu dace. Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tura saƙon da ta saba turawa, ko kuma in ce irin wanda ta tura a Dubai, ta ƙara tura shi a Kuwait, inda ta buƙaci manya-manyan wato baƙi wayanda suke zaune a ƙasar ko kuma 'yan ƙasar cewa dama ce ta ƙarshe a gurinsu a yanzu su yi ƙoƙarin su fice. A duk wanda baya so wani hatsari ko kuma wani abu ya faru a kansa, to yi ƙoƙari ya fice ya bar wannan ƙasar. Idan aka ci gaba da wannan yaƙin fa, za ta bi ta gargaza duk wani abin da ya danganci gwamnatin ƙasar. Ba wai maganar, ba magana ake wai ta maganar kayan American ko kuma ƙasashen kayan da ya danganci ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya ba, duk wani abin da ya danganci ƙasar. Airport din ba za ta nan gaba idan duka ya duka ba za ta iya bambance wannan na ƙasar ba ne ko kuma wannan na ƙasar American ba ne. Ba za ta taɓa bari a haɗa baki da makotanta kuma ina kusa da ita ba, a ce za a kai mata hari, a yi ƙoƙarin yunkurin kai ta ƙasa, kuma ta yi dinga kallon wannan ƙasar a matsayin cewa babu ruwanta ko kuma babu ruwanta da kayanta, a daidai lokacin da ita kuma ake bin kayakinta ake darkusawa. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara mika mutanen al'umma cikin Kuwait saƙon cewa idan akwai yunkurin baki wayanda suke ciki su yi ƙoƙarin su fita, ko kuma 'yan ƙasar ma idan za su iya fita su iya fita. Lokaci ne ta ba su, akwai lokacin da za ta barar da wa'annan airport din gabaki ɗaya. Tunda Jamhuriyar Musulunci ta sanar da wannan saƙon, dubun dubatan mutane ne suke ciki a manya-manyan airport din da ake ganin cewa bai shi da wani matsala, inda a yanzu saboda zunzurutun yawan mutane ma'aikata ma ba sa iya samun damar gudanar da aikinsu akan lokaci, wanda yanda ake samu ake fita da ƙasar da 'yan ƙasar da waɗanda ba 'yan ƙasar ba gabaki ɗaya, ana ta rububin yanda ake ƙoƙarin a fita, inda ake tunanin cewa nan gaba idan ta kai ta kawo ma dole a yanzu suna haƙura suna bi ta kata wasu bododi na ƙoƙarin tsallaka wasu ƙasashen domin su je su yi rijista su fita ta wannan ƙasashen, saboda irin zunzurutun cunkoso da manya-manyan airport ɗin suka yi da kuma airport ɗin da suka rage na garuruwa da sauran manya-manyan garuruwan su. Abin ya cika jama'a, an rasa ma yanda za a yi a yi control ɗin mutane na ƙoƙarin yanda za a bari ma a fita, babu dama saboda zunzurutun cunkoso. Yanzu dan girman Allah, su waye suka ja wannan abin? Ba da ku ake yi ba, babu ruwanku akai. Kun zo ba ku ba, sai ka rasa ma me zaka ce. Ku da kanku zo ku sa kanku a cikin masifa, cikin bala'i, kuna zaune lafiyar ku, kuna zaune komai, wai da zummar wannan ƙasa ita ce makiyar ku, wai da zummar wa'ancan kuma da kuke ganin cewa ba fa addinin ku ɗaya ba, kuma ba yaren ku ɗaya ba, asali ma ba yankin ku ɗaya ba, wayanda su yau idan son samu ne a ce babu wani musulunci da yake ba wai musuluncin ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a ba, a ce musuluncin gabaki ɗaya ma babu shi, su gabaki ɗaya yanke musuluncin suke so su yi fa. Amma mutanen nan su kuke ba support, su kuke ɗaukan ƴan uwanku, su kuke ɗaukan su za su cece ku. Yau gashi nan ƙasar ku tana zaune lafiya da arzikin ku da komai, yau ƴan ƙasar ku suna so su zama ƴan gudun hijira saboda zunzurutun cewa kun tabbatar da cewa ƙasar Amerika ɗin ba za ta iya kare ku ba. Dan da za ta iya kare ku, hari ɗaya na Jamhuriyar Musulunci ba zai shiga ƙasar Kuwait ba, wallahi ba zai shiga ba. Kuma ba zai shiga Kuwait ba, ba zai shiga Qatar ba, ba zai shiga Dubai ba. Hari ɗaya na ƙasar America, yanda suka ɗauke ta, suka bata yadda, suka bata amana, suka bata kulawa, suka take tsorata a cikin zuciyarsu, ba su taɓa tunanin cewa akwai wani abin da zai taso daga wata ƙasa wanda ba na American ba ya je ya dira a ƙasashen su saboda zunzurutun yadda. Yau gashi na gabaki ɗaya ku da kanku kun tabbatar da cewa sai dai fa kura ta ci kura. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Wato jama'a, an zo inda ba a so a je, inda ƙasar America ta riga ta ɓarar da damarta. A daidai lokacin da ƙasar America, Jamhuriyar Musulunci ta gama dukan su, ko kuma in ce ana ƙoƙarin fafatawa ta ko ta ina, a daidai wannan lokacin ƙasar America take shirya, wato ake shirya mutane, ake shirya manya-manyan ƙasashe wajen yadda za a bi ta ƙasa a zo a zauna maganar sulhu, maganar yaƙi ya ƙare ga baki ɗaya. A daidai lokacin da suka gano cewa ba maganar nasara a wannan yaƙin, sai faɗuwa da kuma karya musu daraja da faɗuwa da ake nuna musu da asarori da ake jawo musu. To nan take fa Nafsu Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ya fitar da babbar sanarwa, ko kuma ce kyakkyawar suka akan waɗanda ake turowa da kuma manya-manyan ƙasashen da ake sa su a gaba wajen dawowa teburin sulhu, inda ya ce su tsaya a matsayin su, akwai kunya da mutunci a tsakaninsu, kar nan gaba a ruɗu wata ƙasa ba Pakistan ba ko kuma sauran ƙasashen da ake ganin suna jituwa da Jamhuriyar Musulunci, to su tsaya da mutuncin su kuma su tsaya a matsayin su. Duk wannan sharaɗin da wannan abubuwan da suka dinga yi a baya, to ya zo ƙarshe. Yanzu kuma abin da ya faru a baya, sun sakar musu dama ne saboda suna tunanin cewa ƙasar Amerika tana da kima da mutunci a idon su. Idan suka faɗi magana, ƙasar Amerika za ta tsaya ta saurare su. To tunda har ƙasar Amerika ba za ta tsaya ta saurare su ba, sai idan ta ga cewa babu nasara, ko kuma idan ta tabbatar da cewa za a kunyatar da ita, sai ta je ta sake sabon shiri, sannan sai ta zo da maganar sulhu. To fa a yanzu ya riga ya ƙare. Ya ce ba maganar sulhu, maganar sulhu na baya ma ta riga ta rushe su. Ya ce tsakaninmu da ƙasar Amerikan kawai mu faɗa mu haɗa filin daga, mu faɗa mu haɗa a filin daga. Maganar wai a ce a zo a zauna da nan ɓangaren, a zo a zauna da nan ɓangaren, babu, saboda mun tabbatar da cewa ba za mu dinga ɓata baki a kanku ba. Muna ɗaukan ku mutane, mun tabbatar da cewa mayaudara ne, ko mun tabbatar da cewa ba ku da wani buri illa iyaka ku ga babu mu kun shafe mu a doron duniya. To mu zuba mu da ku. Mu dai mun tabbatar da cewa ba za mu taɓa tafiya mu kaɗai ba, kuma ba za a taɓa yin nasara a kanmu ba, saboda dama mun riga mun shirya wannan yaƙin. Sannan kuma ya ƙara cewa ƙasar Amerika babu wani maganar sulhu, babu wani magana da dakatawa, sannan babu wani magana tsagaita wuta. Tsagaita wuta ɗaya ne kawai, a haɗa a filin daga. Idan ka iya ka fashi kanka, idan kuma baka iya ba a kore ka. Kawai tsakanin mu da ku sai dai ɗaya ya gama da ɗaya. Abinda ɗan zamani ya gaya musu kenan, kuma wannan shine irin yaren da suke ji yanzu. Kuma gashi nan ana nan ana fafatawa ta ko ta ina, a inda ta ƙasa ba ƙasashe suke nema ta ko ta ina akan a zo a yi magana sulhu ba. Ƙasashe ba ƙaramin ƙasashe ba, yanzu ba a magana Pakistan. Nan take akir zaman ya dakatar da su, kuma sannan ya ja musu kunne kar wani ya sha wata bakar kot, ko kuma ya hau wani jirgin sama, ko kuma a turo wani da sunan wai za a zo a tinkare su. Ba ma wai a ce a zo a zauna da su fa, ko kuma su je ba, a tinkare su da maganar sulhu. Ba sa buƙatar wannan ƙasar, akwai kunya tsakanin su. Su je can, ba su da wani abin da ya rage musu yanzu, babu wata ƙasa da ta rage musu yanzu, babu abin da ya rage musu yanzu illa iyaka manufar American a kansu. Me manufar America a kansu? Shine a shafa Jamhuriyar Musulunci. To a shirye suke, sun ce kawai tsakaninmu da ku filin daga, ma'ada filin daga kawai, shege ka fasa, mai ƙarfi yayi nasara tsakanin mu da ku. Abin da aka gaya musu kenan, a inda har yanzu ana ta fafatawa. Kuma mu dama mun san da cewa za a zo ga wannan fagen. Yanzu gashi nan sun je sun yi jiya, sun yi jiya, tun jiya da daddare suka yi mummunan harin da suke tunanin cewa za su iya samun nasara a kai. To gashi tun jiya da daddaren Jamhuriyar Musulunci bata tsaya ba, kai manya-manyan hare-haren take yi har wunin yau, kai har daren yanzu bata tsaya ba, ana bugawa. Ita ƙasar Amerika din ma ta tsaya, amma ita bata tsaya ba, kai hare-haren take yi ta ko ta ina. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ba mai gaskiya gaskiya, ya karya mai ƙarya. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta tura a ƙasar Dubai sako, a inda ƙasar Dubai ta karɓi wannan saƙon da gudu, kuma sannan ta ci gaba da aiwatar da abin da Jamhuriyar Musulunci ta tura mata a cikin gaggawa. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da saƙon cewa duk wasu wayanda suke kusa da wasu kamfaninnika wanda akwai sa hannun ƙasar America ko kuma akwai Turawa a wannan gurin, da wasu gidaje da kuma matatan mai da aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da jamhuriyar da ƙasar America, sannan da angoyi wanda aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da ƙasar America, da manya-manyan airport na ƙasar Dubai, da kuma gurare dai wanda na kasuwanci, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana gargaɗan talakawan Dubai cewa su ƙaurace wannan gurin, su ƙaurace wannan gurin. Muddin ƙasar Amerika cikin daren ta ci gaba da kai mata hare-hare, za ta farmaki ko ina a ƙasar Dubai, inda nan take aka hango gwamnatin Dubai tana bi tana ɗauke 'yan ƙasarta a gurare daban-daban. A ciki ma ta rufe majoratin manya-manyan airport da take ji da shi, ta rufe su baki ɗaya, sannan kuma tana ta kwashe mutane daga gurare daban-daban, tana canja musu gurare. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk abin da aka taba mana za mu taba muku, duk wani abin da aka tabbatar da cewa an taba mana shi, to za mu taba muku. A yanzu haka ta wato matatan ruwa An kwashe mutane, matatan gas an kwashe mutane, matatan mai an kwashe mutane, manya-manyan otal da manya-manyan mall-mall na kasuwanci wanda aka tabbatar ya danganci ƙasar Amerika, ana bi ana kwashe mutane. To shi kwashe mutanen dole ne? Dole ne sai kun kai wannan ƙasar ƙasa? Dole ne sai kun yaƙe ta? Bayan kuna da damar da za ku ce ba kwa so, ba kwa buƙata, ba da ku ake yaƙi ba, ita da kanta ta shigo. Me ne sai an yi amfani da ku wajen tirsasawa ƴan uwanku musulmai? Na ga ikon Allah, ban mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan fa sun rantse da Allah ba za su haƙura ba, kuma sun rantse da Allah sai sun kai jamhuriyar musulunci ƙasa. Saboda haka mu sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a, Allah ya shiga lamarinta, Ubangiji Allah ya kare ta a bisa wa'annan da suka zo suka zagaye ta kuma suke yunkurin kai ta ƙasa da ƙarfin bala'i, ba tare da ta tare musu ba, ko kuma ta yi mamaya ba, ko kuma ta yaƙi wasu guraren daban-daban, babu ruwanta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu magana da nake muku, sun nuna jamhuriyar musulunci ba za su haƙura ba, ba za kuma su iya hana ƙasar Amerika hana ta kai mata hare-hare ba ta ko ta ina. Sun yadda dai su tashi ga baki ɗaya. Nan kuma mun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci idan ta faɗa abu fa, maybe za ta linka irin shi ne, abin sai ya ba su mamaki. A yanzu dai haka ba a daddare ba dai ana ta fafatawa a wannan ɓangaren, amma a ɓangaren Kuwait da Bahrain, amma dai abin bai shafi Dubai ba. Muna jiran dai mu ga ƙasar Amerika za ta kai yau ko kuma ba za ta kai ba, saboda jiya an mata dukan kawo wuƙa. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya.
Operation Fansan Yamma, Operation Fansan Yamma. Jama'a, yau ma ga sanarwa ta samun nasara da sojin Najeriya suka yi a shafinsu na Facebook, inda suka tabbatar da cewa dakarun nan na Operation Fansan Yamma sun yi nasarar kuɓutar da mutane tara da shanu da tumaki har guda 56 daga hannun masu garkuwa da mutane, kuma sun damƙo masu garkuwa da mutanen da ransu. Masha Allah. Ya Allah ka sa kafin su je inda za ka yi su a tura su kotu a cikin cell, a yi musu kurkula, a yi musu rugurguza, a tura su inda ba a dawowa su ma yanda suke yi. Amin summa amin. Jinjina ga sojin Najeriya, jinjina ga dakarun Operation Fansan Yamma. Allah ya ci gaba da baku nasara alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifi na ganin mai koma. Jama'a, yayin da Trump yake so ya ɗauki hankalin jamhuriyar musulunci, yana ta kai wasu hare-hare zafafa kan infrastructures, musamman abin da ya shafi irin su gadojin nan, wato babbar gadar nan ta Bandar Abbas, wadda gada ce take haɗa babban birnin Bandar Abbas zuwa sauran birane. Gada ce amfaninta a misalin sa kamar gadar Lagos ne, yadda take haɗa jihar Lagos da kuma jihohin arewa. To daidai lokacin shi Trump burinsa ya ɗauki hankalin dukkanin Iraniyawa. Ya manta cewa Iraniyawa suna da ido a gaba, suna da ido a baya. Don haka su kuma sai suka je suka dinga farmakar manya-manyan hanyoyi da ke Iraki, wanda ta cikinsu ne shi Trump ɗin yake so ya amfani da Kurdawa na Iraki su shigo su mamaye jamhuriyar musulunci ta ƙasa. Jama'a, kun gane kuwa? Wato shi Trump ya san cewa sojinsa na Amurka Turawa ba su isa ba, ba za su iya gaba da gaba da jamhuriyar musulunci ba. Da haka sai amfani da Kurdawa. Su ne dama daidai Farisawa, wanda su ma sun iya yaƙin ƙasa, sun iya yaƙin sama. To yanzu haka jamhuriyar musulunci ta bi dukkan wata hanya za su yi tsallako da Kurdawan nan, ta bambare ta, babu hanya. Madalar jamhuriyar musulunci. Muna can muna celebration, muna ta murna a social media cewa dakarun 'yan sanda da sojin Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da ɗaliban jihar Oyo. Amma mun manta da 'yan uwanmu ƙananan yara guda 42 wanda aka sace a Musa Primary and Junior Secondary School na Askira Uba ta jihar Borno. Suna can a hannun masu garkuwa da mutane. Su ko jin labarin su ma ba a yi, gwamnan su baya ba da update, 'yan media su ba sa magana. Yayin da hukumomi da ƙungiyoyi su ma suka yi biris da su. Jama'a, don girman Allah mu sa waɗannan yara addu'a, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya ɗora shugabannin mu rashin nutsuwa har sai sun kuɓutar da su kuma sun daƙile afkuwar abin a nan gaba. Amin summa amin. Jama'a, taya mu share. Jama'a, bari in tona muku wani asiri. Ɗazu nake ganin matan Malam Nasiru El-Rufa'i tana kokawa cewa yau kwanan mijinta 150 a ɗaure, kuma dokoki da kundin tsarin mulkin Najeriya sun ba da dama mai irin laifin mijinta za a iya ba da koda belinsa ne, amma an ƙi a ba da belinsa. In take kira ga internationally cewa hukumomin ƙasashen waje da ƙasashen waje su shigo cikin lamarin mijinta a tabbata an masa adalci. Sai na ce Allahu akbar. Ko ina matan Abba Kyari? Ina 'ya'yan Abba Kyari? Ina 'yan sanda suka aiki da Abba Kyari? Ina masoyan Abba Kyari na faɗin duniya miliyoyi, mu talakawa? Ina mu 'yan midiya da muke goyon bayan mutanen kirki irin Abba Kyari? Wanda shi Abba Kyarin yanzu shekararsa 5 kenan a gidan yari ana tsare da shi, wanda laifin da ya yi ko da tabbata gaskiya da gaskiya ne, hukuncin da za a yanke masa ko shekara 3 bai kai ba a tsarin hukuncin dokokin Najeriya. Wanda ko da a ce yayi wannan laifin, a yanda ƙasar mu take ciki yanzu haka ana buƙatar sa, maimakon a dinga yafe waɗancan 'yan ta'addan masu kashe mutane waɗanda shi ya kama su da hannunsa ya so da kan rayuwarsa, a lokacin kama su ma har sai da aka kashe wasu da cikin yaransa, amma su yanzu ake yafe musu kuma ake ba su allowance. To maimakon a ce an fito da shi domin ya gagari waɗancan ka ƙara recruiting wasu, to amma an bashi yana can aje. Gwara ma Nasir El-Rufa'i Ya yi gwamna, ya ci daɗin gwamnati, ya samu kuɗaɗe, ya shiga ofis, ya yi zagaye-zagayen duniya, kuma ya tara kuɗaɗe. Ko da ba na sata ba, ai ana samun kuɗi sosai da alfarma a ofis ɗin gwamnati, a ofis ɗin gwamna. Amma shi Abba Kyari aikin ɗan sanda fa yi, ɗan sandan ma fa DCP na ƙarshen mukaminsa. Shin yaya yake ce da iyalansa? Ya yake mu'amala da 'yan uwansa? Yaya zuciyarsa, ya lafiyarsa take? Babu wani ke kula da haka. Hatta shugabannin 'yan sanda da su ne iyayen gidansa sun manta da shi. Jama'a, dan Allah a taya mu sharing, ko Allah ya sa wani babba mai faɗa a jiya gani ko zai taimaki Abba Kyari, domin riƙe irin su Abba Kyari yana karya gwiwa sauran zakurin 'yan sanda da jami'an tsaron sojoji wurin su kasa yin aiki yadda ya kamata. Bari in tona muku wani asiri. Kun ga wannan mutumin da ake kira Musa Braska, da wannan mutumin da ake kiransa Ubarak Allah, da wannan mutumin da ake kiransa Abu Salma, wato Malam Junaidu, wallahi sun zama izina ga dukkan wani ɗan Kannywood, duk wani ɗan media da wani influencer. Shi Musa Braska ya kasance ɗan siyasa ne mai tallata manyan 'yan siyasa, amma a kullum yana bayan talaka, yana against azalimai da goyon bayan shugabanni masu kamantawa. Haka Ubarak Allah, in ka lura da shi, a kullum burinsa ya jawo talakawa kuma ya nuna masa yadda ake samun, yadda ake yin kasuwanci. Malam Junaidu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya kasuwa, kuma kullum burinsa ya ɗora al'umma akan tafarki na addinin Musulunci. Uwa uba, dukkanin su da wuya ga sun yi wata 6 a Najeriya wallahi ba su je umara sun yi addu'o'i ba. Yanzu Malam Junaidu ya tafi da matarsa, na wanda suka tafi da matarsa, shi kuma Ubarak Allah ya tuma da mahaifiyarsa. Kuke tunanin wannan mutanen babban koyi ba ne? To Allah ya ƙara mana irin su. Yadda muke kallon rayuwar physically, Allah ya sa ɓoye ma kuke. Yadda ku je lafiya, Allah ya ku lafiya, Allah kuma ya karɓi ibada, Allah ya tamai da ku.
A to wannan kenan. Idan ko muka dawo jaridan nan wato ta Nijar, inda za mu ga rahotanni kala-kala, ga su kamar haka. To bari mu ɗan tsakuro wasu daga ciki mu karanto domin sanin halin da ake ciki a duniyar. Da farko za mu fara da wannan jarida ta Zinder Base, inda suka rubuta cewa kayayyakin da Nijar ke fitarwa zuwa China sun ƙaru wato kashi 100 cikin 100. Wani rahoto kan harkokin kasuwanci tsakanin Jamhuriyar Nijar da China ya nuna cewa an samu gagarumar ƙaruwa a yawan kayayyakin da Nijar ke fitarwa zuwa kasuwar China tsakanin shekara ta 2020 wato da biyu zuwa 2025. A daidai lokacin da dangantakar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara ƙarfafa, ƙididdigar da China ta fitar ta nuna cewa yawan cinikayyar da ke tsakanin Nijar da China ya ninka, inda darajarsa ta tashi daga dala biliyan 3.1 a shekara ta 2022 zuwa dala biliyan 7.5 a shekara ta 2025. Wannan na nuna cewa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu sun ƙaru da kusan kashi 144 cikin 100, musamman ta fuskan wato kayayyakin noma kamar riɗi da sauran albarkatun da Nijar ke fitarwa zuwa China. Tun daga ranar 1 ga watan Maris shekara ta 2023, China ta amince da shigar da kusan kashi wato 98 cikin 100 na kayayyakin da ake samarwa a Nijar zuwa kasuwarta ba tare da biyan haraji ba, abin da ya buɗe babbar dama ga kayayyakin Nijar a kasuwar China. A watan Disamban shekara ta 2024 kuma an ƙara faɗaɗa wannan damar, wato an ƙara faɗaɗa wannan damar. Sai dai wasu bayanai suna nuna cewa idan aka cire ɓangaren makamashi, yawan kasuwancin kai tsaye tsakanin Nijar da China har yanzu yana tsakanin dala miliyan 40 zuwa 50 a kowace shekara. Wannan ci gaba na nuna muhimmancin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da buɗe sabbin kasuwanni wato ga kayayyakin Nijar a ƙasashen duniya. In muka matsa gaba, za mu ga cewa wato ISPTA Zinder ta samu kashi 91 wato na nasara Ta shekara ta 2026. Cibiyar ISPTA Zinder ta samu wato gagarumar nasara a jarrabawar da ta gabatar ta shekara ta 2026, inda ɗalibai wato na fannonin noma, kiwo da muhalli suka samu nasarar kashi 91 cikin 100. Wannan nasara ta nuna ƙoƙari da jajircewar ɗalibai da malamai wajen bunƙasa ilimin sana'o'i da ke taimakawa wajen ci gaban aikin noma da kare muhalli. A wani saƙon da ya wallafa, wato Umaru Kante ya bayyana jin daɗinsa da wannan babban nasara, yana mai taya ɗalibai da malamai murna bisa wannan abin alfahari da suka samu. Har ila a cikin wannan jarida ta Zinder za mu ga cewa Zinder an ƙaddamar da makon ayyukan duniya na ilimi ta shekara ta 2026 a birnin Zinder. An ƙaddamar da bikin makon ayyukan duniya na ilimi wato SMAE na shekarar 2026 wanda ƙungiyar ASO/EFT ta shirya domin ƙara jawo hankali kan muhimmancin ilimi. Shugaban ƙaramar hukumar shiyya ta huɗu a Zinder, wato Mai Bukar Abubakar, ya halarci taron tare da jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki, inda ya jaddada cewa ilimi shi ne ginshiƙin ci gaban al'umma. Ya yi kira ga iyaye, malamai da shugabannin al'umma su ƙara ƙoƙari wajen tabbatar da cewa kowane yaro ya samu damar samun ilimi mai inganci, tare da yabawa ƙungiyoyi da abokan hulɗa bisa gudunmuwar da suke bayarwa a fanni wato na ilimi. A wannan shine. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa Damagaram an ƙaddamar da babban taron horar da wato matasa kan zaman lafiya da ci gaba. A yau Laraba ne shekara ta wato a yau Laraba ne 22 ga watan Yuli shekara ta 2026 aka ƙaddamar da babban taron wato matasa na jihar Damagaram wanda ƙungiyar Mojefad wato Mojefad wato MOGEPAD mai rijista samar da lafiya da ci gaba mai ɗorewa ta shirya. Taron wanda aka gudanar a Damagaram ya samu halartar jami'an gwamnati, shugabannin ƙungiyoyi da abokan hulɗa na ci gaba, cikin wato har da wato Kare Nijar tare da Save the Children, wato tare da Save the Children. A tsawon kwanaki 2 daga 22 ga watan zuwa 23 wato ga watan Yuli shekara ta 2026, mahalarta taron za su samu horo kan muhimmancin zaman lafiya, haɗin kai, yaƙi da cin zarafin jinsi, jagoranci da kuma hanyoyin da matasa za su dogara da kansu ta hanyar ƙirƙirar sana'o'i da ƙananan masana'antu. Wannan taro na daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa rawar matasa wajen gina zaman lafiya da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar Damagaram. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa wato an ruwaito cewa Village Artisanal na fuskantar ƙalubalen durƙushewa. Wani rahoto ya bayyana cewa babban cibiyar masu sana'o'in hannu ta Nijar, Village Artisanal, na fuskantar ƙalubalen sakamakon raguwar ciniki daga masu saye na cikin gida da kuma ƙarancin baƙin yawon buɗe ido. Masu sana'ar sun bayyana cewa wannan hali na barazana ga ayyukansu da Hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, tare da yin kira ga gwamnatin Nijar da ta ɗauki matakan farfaɗo da cibiyar ta hanyar ƙarfafa wato tallace-tallace, talla wato talla kayayyakin cikin gida da kuma bunƙasa yawon buɗe ido. Masu lura da al'amura na ganin cewa idan aka ba wannan fanni kulawar da ta dace, to zai taimaka wajen samar da ayyukan yi ga matasa, kare al'adun ƙasa da kuma ƙara bunƙasa tattalin arzikin Nijar. Kamar yadda muke gani, wannan shine kayayyakin da ake magana a kansu ɗin. To, Ubangiji Allah ya taimaka 'yan wato masu harkokin kayan hannu wanda suka shafi musamman gargajiya da al'adu, muna muku fatan alkhairi. Har ila a cikin wannan jarida, idan muka matsa gaba, za mu ga cewa a Gaya an ƙaddamar da rajistan yara 'yan ƙasa da shekara 5 cikin tsarin inshorar lafiya. Hukumomi a garin Gaya da ke jihar Dosso sun ƙaddamar da shirin yi wa yara masu ƙasa da shekara 5 rajista cikin tsarin inshorar lafiya domin ƙara sauƙaƙa musu musamman kulawar lafiyarsu. Ana sa ran wannan shiri zai taimaka wajen rage nauyin kuɗin jinya ga iyalai, ƙara samun damar wato yara zuwa cibiyoyin lafiya da kuma inganta kariyar lafiyarsu tun suna ƙanana. Masu ruwa da tsaki sun yi kira ga iyaye da su fito su yi wa 'ya'yansu rajista, suna mai bayyana cewa wannan na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Nijar na wato na faɗaɗa ayyukan kiwon lafiya da tabbatar da cewa kowane yaro ya samu kulawar da ta dace. Wannan kenan. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa an ƙaddamar da gyaran hanyar RN wato 29 tsakanin a Tsamanau da wato Tawa. A ranar Laraba 22 ga watan Yuni shekara ta 2026, ministan ayyuka da ababen more rayuwa, Kanal Mejo Salifu Muhammad Salifu wato Salisu, ya ƙaddamar da aikin gyaran babban hanyar ƙasa mai lamba RN 29 wanda ta haɗa da wato Tawa mai tsawon kilomita 115. Aikin zai samar da sabuwar hanya mai inganci tare da wasu ayyukan tallafi ga al'ummomin da ke kusa da wato hanyar, ciki har da rijiyoyin ruwa, makarantu, cibiyoyin lafiya da sauran ayyukan raya ƙasa. Hanyar na da muhimmanci ga yankin Adar da arewacin Nijar, inda ake sa ran wato gyaranta zai ƙara sauƙaƙa zirga-zirga da bunƙasa harkokin tattalin arzikin Nijar. Ministan ya kuma yi kira ga al'umma da su kare wannan muhimmin aiki tare da baiwa ma'aikatan cikin gida damar shiga cikin ayyuka da wato za a gudanar. Kamar yadda muke gani, wannan shine hoton yadda aka wato gabatar da wannan taro da muke ta karanto muku. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Nijar da Afirka ta Kudu sun tattauna kan ƙarfafa haɗin gwiwa. Ministan harkokin cikin gida, Janar Mohamed Tumba, ya karɓi tawaga daga ƙasar Afirka ta Kudu a ofishinsa domin tattauna hanyoyin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Tawagar, wanda Darakta Janar na Hukumar Tsaron Ƙasa ta Afirka ta Kudu, Minista Kobine ya jagoranta, kai wato ta kai ziyara Nijar ne a matsayin wato ziyarar aiki.
A yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun duba hanyoyin faɗaɗa haɗin gwiwa, musamman fannonin da suka shafi tsaro da musayar ƙwarewa tsakanin Nijar da ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan kenan. So da wannan muke gani za mu ku sallama a daidai wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi kamar yadda muka saba. Kada manta da yi mana sharing a wannan bidiyo, kada manta da yi mana comment a wannan bidiyo, sannan ku biyo mu a cikin wannan channel ta hanyar yi mana subscribing. Wannan zai taimaka a koyaushe da zarar mun sa sabon aiki za ku riƙa gani kamar yadda muke fata a koyaushe. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mu kasance da ku a wani shiri na gaba. Mun gode, masha Allah.